Muna yi muku barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Idan yau kuka fara zuwa, to ku danna subscription, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar saƙo. Sannan kada ku manta da yi mana liking da comment. Mun gode. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da karatunmu na fiqh wanda muke karanta Fiqhul Wadih na babban malami Dr. Bukar Ismail. Yau insha Allah za mu ɗora a cikin sunnonin alwala da muke magana a kai. Sunna dai ita ce dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko ya faɗa ko kuma ya gani ana yi bai hana ba. To a satin da ya gabata ko a karatunmu na baya mun yi sunna ta ɗaya, mun yi ta biyu, shine wanke tafukan hannu. Na farko bismillah, sai kuma wanke tafukan hannu. To insha Allah za mu yi ta uku, shine asuwaki, sai ta huɗu kuma kuskuren baki, sai ta biyar shine shaƙa ruwa, sai ta shida shine fyacewa, bayan an shaƙa sai a fyace. To insha Allah wa'annan guda huɗun za mu yi, za mu yi ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida. Idan kuma Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu ɗora a ta bakwai, shine tsefe gemu idan mutum yana da gemu. To na farko yau abin da za mu tashi a kai shine asuwaki. Malam ya ce asuwaki wa huwa sunnatun mu'akkadatun fil wudu'i, sunna ce mai ƙarfi a cikin alwala, wa inda kullu salatin, a kowane lokaci za a yi sallah mutum yana da dama ya yi asuwaki. Wa fi awqatin ukra ya'ti zikraha ba'da qalil, a wasu lokutan ma ana son a yi asuwaki, amma ambaton wannan lokutan zai zo nan gaba kaɗan. Fa alal muslimi an yastaka inda kulli wudu'in bi'udin wa nahwihi. Lallai musulmi ana so ya dinga yin asuwaki duk lokacin da zai yi alwala, da ice ne ko da waninsa, ice da ake asuwaki ko wani ice. Wal afdalu an yastaka bi'udi arak, abinda aka fi so idan mutum zai yi asuwakin ya yi asuwaki da wani itace da ake ce masa arak. Wa huwa shajarun ma'rufun bi Makkata wal Madinati wa ghairihima. Kuma wannan arak ɗin wata bishiya ce da take sananniya ce ga mazauna can a garin Makka ko garin Madina. Ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisuwaki inda kulli wudu'in. Da ba dan kada in matsanta wa al'ummata ba, to da na umarce su da asuwaki akan kowace sallah a yi asuwaki. Kowace asuwaki da idan baka yi ba, to da alwalarka ba ta yi ba. To manzon Allah baya son ƙuntata wa al'umma, domin Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi a matsayin ra'ufur rahim. To baya son ya ƙuntata al'umma. Rawahu Malik wa Shafi'i. Wa ala man lam yakun bi famihi asnanun an yastaka bi usbu'ihi. To wanda kuma ba shi da haƙora a bakinsa, to zai asuwaki sai da ‘yan yatsunsa. Qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ƙara mata yarda ta ce, qultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, ar-rajulu yazhabu fuhu ay tan'adimu asnanu. Ta ce mutumin da haƙoransa suka tafi, babu haƙora, shi ma zai yi asuwaki? Ƙala na'am, sai ce i zai yi. Qultu kaifa yasna'u? Sai Nana Aisha ta ce to mutumin da ba shi da haƙora da yaya zai yi asuwaki? Ƙala yadkhulu isbu'uhu fi fihi, ya ce zai sanya ‘yan yatsunsa ne a cikin bakinsa ya ɗan kakkauraya. Rawahu Ɗabarani, Ɗabarani ne ya rawaito. وقد اختلفوا في الرجل الذي لا تزال أسنانه موجودة هل يكفيه الاستاك Bil usbu. Sai dai malamai an samu saɓani cewar mutumin da gashi tar da haƙoransa, shin zai iya yin asuwaki da ‘yan yatsunsa babu ice? Ba'duhum qala yajzihi zalika in lam yajid siwaka. Wasu malaman suka ce eh, ya halatta in dai har ba shi bai samu asuwaki ba. Wa ba'duhum qala la yajzi'uhu illa siwaku bi'udin wa nahwihi. Wasu malaman suka ce a'a, ai hannu ba zai wa mai haƙora ba sai asuwaki ko sai ice, sai dai mutum ya asuwaki da ice ko kuma wani abu. Haza, Allah ya ce wannan kenan. Wal siwaku fada'ilun azima zakaraha annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai asuwaki yana da falala mai girma, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe sa a cikin hadisi. An Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aswaku mudahharatun lil fam, shi dai aswaki tsarkake baki ne, mardatun lirabbi, kuma yardar Allah ce. Allah yana son aswaki, to in yana yi to yana yin abin da Allah zai yarda da shi. Rawahun Nisa'i wa Ahmad, Nisa'i da Ahmad ne suka rawaito. Warawa Tabarani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Imam Tabarani ya rawaito haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, takallalu fa innahu nadhafatu, ku dinga sassaka cewa ko kakkaurayawa, domin shi sakace ko tsatsefewa tsafta ce. Wannan zafatu ta da'u ila iman, ita kuma tsafta tana kira zuwa ga imani. Wal imanu ma a sahibihi fil janna, shi kuma imani yana kiran mai shi ne zuwa aljanna, ma'ana zai masa hanya ta dalilin sai ya tafi aljanna. Warawa Ahmad fi musnadihi anna Aba Ayyuba radiyallahu anhu qala, Ahmad a Musnad ɗinsa ya ce hakika Aba Ayyub, baban Ayuba, Allah ya masa yarda, ya ce, karaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wajen mu sai ya ce, habbazal mutakallaluna min ummati, ma dalla da masu tsatsefewa daga cikin al'ummata. Qala wa mal mutakallaluna, su waye masu wannan tsatsefewa ya ma'aikin Allah? Qala al mutakalliluna fil wudu'i wal mutakalliluna fil ta'ami, masu tsatsefewa alwala da kuma masu tsatsefewa a abinci idan an ci abinci. Amma takalilul wudu, amma tsatsefewa a alwala, malam zai bayani me ake nufi da tsatsefewa wajen alwala. Fal madmadatu wal istinshaqu wa bainal asabi, wajen kuskuren baki duk dattin da yake tsakanin haƙora zai fita, kaga an tsatsefe tsakaninsu. Sannan kuma sai shaƙa ruwa, duk dattin da yake hanci zai fito, aka shaƙa aka fyace. Wa bainal asabi, sannan kuma tsakanin 'yan yatsu shi ma idan aka zo a bubbuɗe 'yan yatsun a sassakato ciki ko a tsatsefe tsakanin 'yan yatsu. Amma takalilul asnan famin at'am, amma shi tsatsefe haƙora to wannan sai an ci abinci. Innahu laysa shay'un ashaddu ala al malakaini an yaraya baina asnani sahibuhuma ta'aman wa huwa qa'imun yusalli, domin babu abin da ya fi matsanta wa mala'iku guda biyu da suke ɗaukar aikin bawa, ba abin da ba sa so sosai kamar su ga mutum yana tsaye yana sallah amma tsakanin haƙoransa ga abinci nan ya maƙale. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce madalla da masu tsatsefewa. Kaga idan mutum ya ci abinci da inda datti yake ya sa ya kuskure, inda sakace ma ya sakace, duk dai abinci da yake maƙalewa ya fita. Idan kuma mutum bai haka ba to wannan yana ɓata wa mala'iku rai. Warawa Ibnu Majah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Ibnu Majah ya rawaito haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tasawwaku fa inna siwaka mutahharatun lil fam, ku yi aswaki domin aswaki tsarkake baki ne, mardatun lirabbi, kuma yana janyo yardar Ubangiji. Ma ja'ani Jibrilu illa awsani bisuwaki, Hatta laqad kashitu an yufrada ala ummati wa alayya wa ala ummati. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba lokacin da mala'ika Jibril zai zo mun ba ce sai ya yi min wasici da yin aswaki, har sai da na ji tsoron kada fa a farlanta min cewar wajibi ne na dinga aswaki, haka kuma a farlanta wa al'umma ta ya zama wajibi. Wasuwaku mustahabun fi kulli waqtin illa annahu fi kamsati awqatin yakunu ashadda istihbaban. Shi dai aswaki mustahabi ne, ana son yin sa kowane lokaci, sai dai a lokuta biyar mustahabancin ya fi soyuwa, an fi son sosai a yi sa a wannan lokacin. Inda wudu'i, na farko lokacin da mutum zai alwala, mustahabi ne mai ƙarfi mutum ya yi aswaki a wannan lokacin. Wanda qira'atul Qur'an, lokacin karatun Alqur'ani shi ma mustahabi ne mai ƙarfi. Wa inda listiqazi minan nawm, haka lokacin da aka farka daga bacci shi ma mustahabi ne mai ƙarfi. Wa inda taghayyurul fam, da lokacin da kan yanayin baki ya canza, ya ɗan dinga hamami hamami, to shi ma mustahabi ne sosai ake so a yi aswaki. Wa ba'da tanawuli ta'am, haka bayan an ci abinci shi ma mustahabi ne a yi aswaki. Wannan ita ce sunna ta uku a wajen alwala, shine aswaki. To kuma a cikin bayaninsa Muhammad ji falalar aswaki, Allah ya sa mu dace. Sai kuma sunna ko mustahabi na huɗu a cikin alwala shine mai almadmadatu salasa, mutum ya kuskura baki sau uku. Wa huwa idkalul ma'a fil fam, shine mutum ya zuba ruwa, wa majjahu summa tarahu, ya kuskura sannan ya fito da ruwan ya zubar. Walau adkhala al-mutawaddi'u al-ma'a fi famihi thumma darahu min ghairi an yamujjahu fi fihi fala yuhsabu hadha al-fi'lu madmadatan ala ar-raji. Yanzu da mai alwala zai ebi ruwa ya zuba a bakinsa kawai sai ya zubar ba tare da ya kuskura ba, to wannan mafi zance mafi rinjaye na malamai ce wannan ba kuskuren baki ba. Wa bal'ul ma'i ba'da majjihi mudarratun lil bisiha, mutum kuma yayi alwala ya zo kuskuren baki, bayan ya kuskure bakin ya haɗiye, to wannan yana cutar da lafiya. Wal aula tarahu kharij al fam, dan haka abin da aka fi so mutum yayin ya kuskure ya fito da wannan ruwan ya zubar. Wa hiya min sunanil mu'akkada, wannan kuskure yana daga cikin sunna mai ƙarfi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda'a, idan mutum zai alwala, famadmid, to ya kuskura baki. Rawahu Ahmad, rawahu Abu Dawud wa Baihaqi, Abu Dawud da Baihaqi su suka rawaito. Sai na biyar, sunna ta biyar a cikin alwala shine istinshaku, shaƙa ruwa. Huwa idkalil ma'i fil fam fil anfi, shine mutum ya ebi ruwa ya shaƙa a hancinsa. Wal istinsaru, shi kuma sai na shida, sunna ta shida shine fito da ruwan da aka sa a hanci. Wa huwa ikhrajul ma'i min al anf, shine fyato da ruwan nan daga hanci. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yarda, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma layastansir. Idan ɗayan ku zai yi alwala to ya sanya ruwa a hancinsa sannan ya fyato shi. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa huma sunnatani mu'akkadatani, waɗannan sunnoni ne guda biyu su ma masu ƙarfi, lallai ana so a yi su alwala. Wa min sunnatul mustahabba al-istinshaqu bil yadi al-yumna, daga cikin sunnar da ake so shine mutum idan zai shaƙa ruwan to da hannun dama zai sa ruwan sai ya shaƙa da hannun dama. Wal istinsar bil yadi al-yusra, shi kuma fyacewar mutum ya fyace da hannun hagu. Li hadisin ala Aliyu radiyallahu anhu annahu da'a bi wudu, saboda hadisin Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yarda, wata rana ya ce a kawo masa ruwan alwala, fatamadmada wastanshaqa, sai ya kuskura baki ya shaƙa ruwa, wa nathara bi yadihi al-yusra, sai ya fyace wannan ruwan da hannunsa na hagu. Fa fa'al hadha salasan, kuma Sayyidina Ali ya yi wannan aikin sa uku. Sun maƙala, sai ya ce haza tahuru nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga irin wannan abin da na yi, to ita ce irin alwallar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito. To insha Allah nan za mu tsaya, da fatan abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. A ƙarshe dai mun yi sunnonin alwala guda huɗu yau.
Ta farko mun yi aswaki, sai ta biyu shine muka yi kuskure baki sau uku, sai ta biyar muka yi shaƙa ruwa, sai ta shida shine fyacewa. Sai mun haɗu a karatu na gaba. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.